Abu dai da ya fara a matsayin 'yan gunaguni a tsakanin matasa a social media ya fara rikida ya zama babban lamari. Magana ce akan batun hutun Ramadan da jihohin Bauchi, Kebbi, Katsina da kuma Kano suka bayar. A yanzu haka maganan da ake yi, ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, wato National Association of Nigerian Students, NANS, ta ba da wa'adin sa'o'i 72 wa gwamnatocin waɗannan jihohi da su janye wannan abu da suka yi ko kuma tsunduma zanga-zanga a waɗannan jihohi. A cikin sanarwar da ƙungiyar ɗaliban ta fitar a wannan Litinin, ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Samson Adeyemi, ta ce wannan mataki ne da gwamnatoci suka ɗauka wanda zai take hakkin ɗalibai, ya daƙile musu ci gaban karatunsu, sannan kuma da take hakkin waɗanda ba musulmi ba. Sanarwar ta ce muna Allah wadai da kakkausan harshe bisa umarnin da jihohin Kano, Katsina, Kebbi da Bauchi suka bayar na rufe wa makarantu a watan Ramadan. Sanarwar ta kara da cewa wannan mataki tsabagaragen rashin adalci ne tare da kuma take hakkin ɗalibai waɗanda ba musulmai ba. Saboda haka NANS ɗin ta ce mun ba mu waɗannan jihohi sa'o'i 72, wato kwana 3 kenan, da su je su soke wannan mataki su kuma bubbuɗe makaranti a ci gaba da karatu. Idan suka kuskura ba su yi haka ba kuwa, in ji ƙungiyar, za a tsunduma zanga-zanga a faɗin Najeriya, sannan kuma za ta ɗauki matakin shari'a. Kafin ƙungiyar ɗaliban, ita ma ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya a jiya ta fitar da nata sanarwar, inda ta ce za su haɗu a kotu muddin waɗannan jihohi ba su sun soke wannan mataki da suka ɗauka ba. Tuni dai wasu malaman musulunci suka ɓara, inda suka fara mayar wa ƙungiyar CAN ɗin da martani.
Da farko, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga arnan Najeriya, ko in ce zuwa ga waɗansu daga cikin arnan Najeriya masu magana kan hutun da aka bayar a waɗansu jihohin na azumin watan Ramadana. To, da farko, buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke aika muku da shi shine, magana ta farko, muna son ku gane ba mu zama wawaye da kidahumai da daƙiƙan da za ku dinga raina mana hankali kuna mai da mu ba mu san abin da muke ba a Najeriya. Duk da ba mu mamaki ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya gaya mana: latublawunna fi amwalikum wa anfusakum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala dama ya gaya mana za mu fuskanci cutarwa daga harasanku, daga duk abin da in kun samu dama za ku iya cutar da mu. To amma a wannan gabar muna son mu aika muku da saƙo na musamman na ƙaryar ku ta sha ƙarya. Domin na farko, babu wani dalili da wani arne, saboda yana jini da arnanci, saboda yana ji da ƙin musulunci, wani gwamna a cikin jihohin arewa inda garuruka ne na musulunci, in ba ku manta ba, Nyesom Wike ne ya rushe masallaci a Rivers, a Port Harcourt. Amma da aka yi masa magana ya ce Port Harcourt gari ne na Kiristanci, gari ne ba na musulmai ba. In kun manta, mu ba mu manta ba. Saboda haka muna so mu isar muku da saƙon cewa garuruka jihohinmu na arewa, musamman irin su Kano, su Katsina da su Bauchi din da ake magana, garuruka ne na musulmi, ba garuruka ba ne na wani arne da ya isa ya fito ya ce sai yadda yake so musulman cikin waɗannan garurukan za su rayu. Ƙaryar ku ta sha ƙarya, ba ku isa ba, wallahi ba ku isa ba. Kuma idan takalan mu kuke da faɗa, in goron gayyata kuke miƙo mana na hayaniya, na rikici, wallahi mun amsa. In 'ya'ya ne ku, kada ku fasa duk abin da kuka yi yi. Sannan abu na gaba da nake so in tuna muku, na farko, a wannan ƙasar da muke ciki a Najeriya, duk wanda yake da shekaru irin nawa ya taso ya tarar da ana hutun Asabar da Lahadi. Wannan hutun Asabar da Lahadi nan hutu ne na kafirci, hutu ne wanda bai da alaka da addinin musulunci. Duk wanda ma ya alakanta wannan hutun Asabar da Lahadi da addinin musulunci, shi kansa ya bar musulunci, arne ne, ba mu da alaka da shi. Hutu ne na zuwa church, hutu ne na aikin banza, mu a gurin mu bai da wani amfani. Amma haka muke haƙuri mu zauna a gida, ko mun ƙi ko mun so, kasancewar ƙasar ta ginu a haka. Abu na gaba, hutun da ake yi na Christmas da hutun da ake yi na Good Friday, Easter Monday ko Easter, duka waɗannan hutu da ake yi hutu ne waɗanda ba su da alaƙa da mu addinin. Sannan ga hutu can wanda ake na Valentine, wanda Valentine ɗin nan ɗan uwanku ne, cikakken ɗan iska ne, ba mu da alaƙa da shi. Amma haka ake zuwa ƙasan nan Duka a bada irin waɗannan hututtukan. Idan ka ɗau hutun Asabar da Lahadi kaɗai da ake yi a shekara, za ka ɗauki, kana da kwana, ko in ce kana da wata 3 da kwana 6, domin in ka irga zai baka kwana 96, hutun Asabar da Lahadi kaɗai da ake yi, wanda mu musulmai ba mu da alaƙa da shi. Juma'a da muke da alaƙa da ita, tunda addinin mu ba shi ya ce dole a zauna ranar Juma'a ba, saboda mu addinin mu ba kirkira muke ba, ba abinda babu muke tusa cikin addinin ba. Abinda Allah ya ce mu yi cikin addinin shi muke ƙoƙari mu ga mun kiyaye. Domin Allah Subhanahu wataala cikin Alkur'ani a ranar Juma'a ta ya ce: "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna." Mu ranar Juma'a Allah ta ce bayan an gama sallar Juma'a ma ko kafin ita, ba a ce mu zauna gida ba. Bayan an gama ta, Allah ta ce mu fita neman abincin mu. Shi yasa kuka ga ba mu damu ba, mu dada kanmu da ƙasa cewa lalle ranar Juma'a sai mun yi hutu ba. Amma duk da haka, Asabar da Lahadin da a addinin mu ba a ce mana ranar hutu bace ba, Kiristanci ne, amma haka muke haƙura. Ranar Asabar Yahudanci ne, haka muke haƙura saboda zaman lafiya. Ba dan ba mu da ƙarfin da za mu iya fita ba, dan ba mu da muryar da za mu iya fita mu ce ba mu yarda da waɗannan hutun da ake yi ba. Haka ranar Kirsimas, raina mana wayan da ake, kar ku yi tsammanin ba ma sani, kar ku yi tsammanin ba mu da hankali, ba mu san abin da muke yi ba. Haka za a zo ran Kirsimas wani lokacin a bada hutun kwana 40 har kwana 45, kai wani lokacin ma har kusa da wata 2 za a bayar saboda Kirsimas. Yaranku sai sun tafi bukukuwan su, sai an gama bikin ma an manta da Kirsimas din, sannan a dawo makaranta. Amma duk lokacin da aka ce yau sallar mu karama ko babba in ta zo, duk renin wayo zaka samu a satin da aka gama, ba a gama bikin sallah ba, ba a gama ziyara ba, wanda Allah Subhanahu wataala ƙarƙashin harshen annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tabbatar mana shine abin da muka koya. Waɗannan sallolin mu da ake, sallah karama da sallah babba, salloli ne, ko in ce bukukuwa ne waɗanda ake buƙatar mutum mu sada zumunci, mu gaishe gaishe, mu je gidajen yan uwa, domin zumunci a gurin mu babban al'amari ne ba ƙarami ba. Amma a haka ba mu gama zumunci ba ake katse karatun 'ya'yanmu, mu dawo makarantar boko saboda an raina mu. Amma a yau waɗansu daga cikin zikakuran gwamnoninmu, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su gwamnan Kano, irin su gwamnan Katsina da su gwamnan Bauchi, Allah ya taimake ku, Allah ya muku albarka a rayuwarku da 'ya'yanku gabaki ɗaya akan wannan ƙabiya ɗin. Kuma mu ne muku addu'a ta fatan alkhairi. Kuma mu da duk wanda yake so idan gure muku hanci, ku waɗannan gwamnonin nan masu albarka, shege ka fasa mu da shi, dan babu wata magana ta sassauci da muke nema tsakaninmu da wani arne da yake ganin cewa dan me aka bada hutun azumi, dan me aka bada hutun Ramadana. Duk da ba za mu iya cewa kai tsaye hutun Ramadana mu a gurin mu akwai shi cikin Qur'ani da hadisi ba, amma tun da kun juya abin a haka, domin mun ɗauke shi a matsayin addini, za mu ga shegen da ya isa ya fito ya ce dole sai an sauke wannan hutun. Kuma in goron gayyata kuka kawo mana na rikici akan maganar wannan hutun Ramadan din, wallahi mun karɓi wannan goron gayyata. Mu da ku za mu ga wanda ya isa ya canza daga inda yake. Kuma abin da muke so mu gaya muku, ya kamata ku gane mu musulman Najeriya mu ba sa'anninku bane ba, mu ba sa'anninku bane, mun fi ƙarfin ku. Domin tun a zaɓen da ya gabata kun haɗa ƙuri'unku, arnan kudu da na arewa, kuka zaɓi Peter Obi. Inda ba kwa so a irin wannan hutun, me isa in kun isa Obi bai ci ba? Tunda Obi bai ci ba, an kafa gwamnatin Muslim Muslim ticket, za ku bar mu mu harkar mu ta musulunci. In ya so ku bari, in kun kafa gwamnatin ku ta Kiristan Kiristan ko ta kafirci kafirci, za ku yi abin da kuke so. Saboda haka wallahi a hirɗinku, wallahi muna ja muku kunne. In kuma kun ce kule, to wallahi muna ce muku cas sau 144, mu da ku kuma shege kafasa. In kunnen ku ya ji, wallahi gangar jikin ku ta tsira. In kuna ganin ku 'ya'ya ne, mu ma 'ya'ya ne. In kuna ganin kun shirya, wallahi mu ma a shirye muke. Wannan kenan.